إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana musulmi, bayan gaisuwa ta addinin musulunci, ina muku fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da ni da ku baki ɗaya akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa yuthabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. To godiya ta tabbata ga Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara mana sabati akan wannan addini na musulunci har ranar da za mu haɗu da shi jalla jalaluhu. A ‘yan uwa musulmi, ba tare da ɓata lokaci ba, kamar da kuke gani a rubuce, wani ɗan takaitaccen saƙo ne muke ƙoƙarin aika shi zuwa ga al'umma. Saboda abubuwan da suka gudana kwana 2 ko kwana 3, kuma gashi da ƙudurar Allah da ikonsa da ƙarfinsa da hikimarsa da falalarsa, Allah ya ƙaddara wucewar waɗannan abubuwa, kuma Allah ya ƙaddara mun tsallake dukkanin waɗannan abubuwa da taimakon Allah da iyawar Allah da ƙarfin Allah. To godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. A ‘yan uwa, abinda muka rubuta shine, wato jami'an tsaro a Najeriya ba su hana karantar da tauhidi ba. Kama yanda jami'an tsaro ba su kafa wa mushrikai doka cewa su daina shirka ba. Jami'an tsaron Najeriya an tanade su ne don wanzar da zaman lafiya. To dukkanin dokoki da aikinsu na tabbatar da tsaro ya nuna, to mu a shirye muke mi musu biyayya don su yi aikinsu yanda ya kamata. Kama yanda aka sani daga manhajinmu na Ahlus Sunna as-salafiyyin, daga tafarkinmu na Ahlus Sunna akwai yi wa shugabanni biyayya, ba ma ja in ja da su, ba ma fito na fito da su, ba ma wa shugabanni gardama, kowa ya san wannan. Wannan shahararren tafarki ne, ba wai jiya ko shekaran jiya muka fara shi sabo ba. Shahararren tafarki ne da kowa ya san mu ya san mu da shi. Ba ma ganin halaccin yin ja in ja da hukumomi, ba ma ganin halaccin yin fito na fito da su, ba ma ganin halaccin yi musu gardama. Muna ganin ai musu biyayya matuƙar ba su yi umarni da saɓon Allah ba, matuƙar ba su yi umarni da abin da ya ci karo da Ƙur'ani da hadisi ba. Za mu yi musu biyayya cikin abin da yake ba saɓon Allah ba ne. Wannan abu ne sananne cikin tafarkinmu da aƙidarmu. Don haka muna cewa jami'an tsaro ba su kafa mana wata doka ta cewa mu daina karantar da tauhidi ba. Babu wani jami'in tsaro da ya kafa mana doka a cikin wannan kwana 2 ko kwana 3 na cewa to daga yau kada ku sake karantar da tauhidi, kada ku sake cewa a kaɗaita Allah, kada ku sake cewa ba a bautar annabawa da manzanni, kada ku sake cewa ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta bai kai ai bautarsa tare da Allah ba. Ba wani jami'in tsaro da ya kafa mana wannan doka, kuma babu wanda muka yi wa wannan alkawari a faɗin duniya duka cewa za a dakatar da karantar da tauhidi, ba mu yi wa wani alkawarin wannan ba. Sannan su ma jami'an tsaro ba su nemi wannan a wajenmu ba, ba su nemi cewa mu dakatar da karantar da tauhidi ko mu daina cewa mutane su kaɗaita Allah ba, domin su sun san ba huruminsu ba ne. Sun san ba huruminsu ba ne. Domin cewa a dakatar da tauhidi, a daina karantar da tauhidi, kaga wannan faɗa ne da Allah kai tsaye. Faɗa da Allah kuma babu wanda ya shirya.
Babu wanda ya shirya faɗa da Allah. In akwai wanda ya shirya faɗa da Allah kuma, to kaga sai mu ce masa bismillah. In dai karantar da tauhidi ne, to kaga wannan shine addinin Allah, shine abin da Allah ya aiko annabawa da shi. Da haka abin da jami'an tsaro suka nema a wurina kuma na yi shine a yi ƙarin bayani ga mutanen da aka sa su a duhu, aka ce da su maganganunmu na tauhidi, aka ce musu waɗannan maganganu ai ɓatanci ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jami'an tsaro suka ce a yi wa waɗannan mutane ƙarin bayani, a gaya musu cewa waɗannan kalamai babu ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikinsu. Idan aka ce Allah kaɗai ake bauta babu abokin tarayya, annabawa da mala'iku da manzanni ba a bautar su tare da Allah, ba abokan tarayya ba ne ga Allah, daga Allah kaɗai ake neman taimako cikin abin da ba mai iko ya taimaka maka sai Allah. Wannan karantar da Alƙur'ani ne, babu kuma wanda ya shirya zai iya dakatar da karantar da Alƙur'ani, babu shi. Mu dai a matsayinmu na 'yan adam za ka iya kulle mu ko ka rufe mu ko ka ɗaure mu ko ka kashe mu ko ka yanka mu. Duk za ka iya wannan. Mu rayuwarmu za ta iya gushewa, amma shi addinin Allah ba zai taɓa gushewa ba. Ina fata muna fahimta, wannan shine saƙon da ya kamata mutane su fahimta. Mu a matsayinmu na 'yan adam za a iya ɗaure mu, za a iya ɗaure mu a neme mu a rasa, za a iya ɗaure mu gaba ɗaya shikenan. Za a iya kashe mu, za a iya yanka mu, za a iya ɗaukan duk matakin da ake ganin ya kamata a kanmu za a iya ɗauka. Amma zancen cewa an dakatar da karantar da tauhidi, karantar da tauhidi ba zai dakata ba. Karantar da tauhidi ba zai taɓa dakata ba. Wannan shine saƙon da nake so ku fahimta. Don haka jami'an tsaron Najeriya ba wai suna faɗa da tauhidi ba. Jami'an tsaron Najeriya ba su ce a dakatar da karantar da tauhidi ba. Jami'an tsaron Najeriya ba su ce sun taka wa karantar da tauhidi burki ba. Babu inda jami'an tsaro suka faɗi wannan magana. Ina fata muna fahimta. Mutane da dama suna yaɗa wannan, to sai na ga ya kamata tunda ni akan ido na akai komai da komai ni da jami'an tsaro, to ya kamata in gaya wa mutane jami'an tsaron Najeriya ba wai suna faɗa da tauhidi ko suna faɗa da wata aƙida ko wani addini ba. Su aikin su shine duk abin da suka ga zai haifar da tarzoma cikin al'umma, to za su yi ƙoƙari su yi yunƙuri su taka wa wannan abu birki. Za su dakatar, za su hana, za su ce a bari. Ina fatan muna fahimta. Za ku gani har akwai wasu kalamai da muka yi akan Ɗahiru Usman Bauchi. Jami'an tsaro suka ce waɗannan kalamai za su iya tada tarzoma, a bashi haƙuri, a bawa iyalansa haƙuri. Nan take muka yi musu biyayya, muka kuma amshi wannan umarni da suka yi, muka bashi haƙuri shi da iyalansa. Magana ta wuce. Amma zancen tauhidi cewa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne abin bauta bisa ga gaskiya da cancanta, to ya kamata mutane su gane gwamnatin Najeriya ba wai ta sa kafar wando ɗaya da karantar da tauhidi ba. Jami'an tsaro ba wai sun ce kada mu sake ganin wanda ya ce a kaɗaita Allah ba. Ba haka ne abin da ya faru ba. Wannan ba shine abin da ya faru ba. Kuma kada a yi wa jami'an tsaro kallon cewa sun koma ko ɓangaren sufaye, ba haka ba ne. Ba wai suna tare da sufaye cewa a kaɗa abin nan a yi shirka a yi bautar shehunnai ba. A'a, jami'an tsaro an kai musu ƙorafi kuma sun yi aikinsu yanda ya kamata. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna yi musu addu'a ta alkhairi a gaban mutane da kuma in mun keɓance daga mu sai Allah. Muna yi musu addu'a domin mun san mahimmancin aikin da suke yi a cikin al'umma. Mun san mahimmancin samar da tsaro, mun san mahimmancin samar da hukuma, mun san mahimmancin jagoranci da shugabanci a cikin mutane. Ina fata muna fahimta, karatuttukanmu da yawa da suka gabata sun tabbatar da wannan. Muna da aƙida ta cewa wajibi ne a samar da shugabanci, kuma wajibi ne a mutunta shugaba, a mutunta gwamnati, a san matsayinsu, a san girmansu. Ina fata muna fahimta. Da haka muna wayar da kan al'umma, muna yi wa mutane ƙarin bayani cewa ko kaɗan jami'an tsaro ba wai suna faɗa da tauhidi ba, Ba kuma su ce mana mu tsai da karantar da tauhidi ba. Ba su ce mana mu tsai da karantar da tauhidi ba. Ina fata muna fahimta. Sun nemi mu yi ƙarin bayani kuma mun yi kama yanda suka nema. Ina fata muna fahimta. Da haka kawai 'yan saƙonnin da muke da su, saƙonni ne waɗanda ba su da yawa. Na farko shine ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu wanda ya shirya zai yi faɗa da su. Babu wanda ya shirya faɗa da ayoyin Alƙur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah subhanahu wata'ala shi ya ɗora mu akan tauhidi, ya aiko mana Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Ya karantar da mu tauhidi, ya karantar da mu musulunci, ya ɗora mu akan aƙida ta kaɗaita Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan aiki tsawon rayuwarsa. Ya koma ga Allah subhanahu wata'ala, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Da haka mu da muka biyo baya, ko kuma duk wani malami da Allah subhanahu wata'ala ya sanar da shi ilimin abin da Allah ya saukar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da yake wajibi a kansa shine ya karantar da al'umma. Ya karantar da al'umma abin da ya sani na ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka duk wanda ya shiga social media ya rubuta cewa jami'an tsaro sun hana karantar da tauhidi, wannan ba mu muka sa shi ba, ba kuma fahimtar mu bace, ba kuma mu muka bada wannan labari ba. Hasali mu ga abin da muke bada labari na abin da ya wakana ya faru tsakaninmu da jami'an tsaro shine an nemi mu yi ƙarin bayani akan maganar da muka yi ta tauhidi. Mu yi ƙarin bayani akan abin da muka faɗa na tauhidi. Ina fata muna fahimta, wannan shine abin da muka yi. Abin da kuma nake so in gaya wa jama'a wani abu mai mahimmancin gaske. Jama'a, ku gane Allah subhanahu wata'ala shi yace inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah yace yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alaihi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bih wa dhalika huwal fawzul azim. Allah ta'ala shi yace Allah ya riga ya yi ciniki da muminai. Allah ya taya muminai kuma sun sallama sun sayar wa Allah. Allah ya yi ciniki da muminai, Allah ya taya muminai suka ce mun sallama. Allah ya ce ku bani rayuwarku, ku bani dukiyoyinku. Za ku salwantar da rayuwarku da dukiyoyinku saboda ni, saboda addinin Allah. Za ku salwantar da rayuwarku da jin daɗinku da kwanci duk wani abu da kuka mallaka a duniya za ku salwantar da shi saboda Allah. Allah ya ce kun yadda kun sayar? Muminai suka ce sun yadda sun sayar wa Allah. Allah ta'ala ya samu a cikinsu. Mu muna fatan mu kasance cikin waɗannan ne. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Dan haka karantar da tauhidi jama'a yanzu muka fara. Karantar da tauhidi wannan shine saƙonmu na farko. Karantar da tauhidi na rantse da Allah ba mu komai ba. Ba mu komai ba a babi na karantar da tauhidi. Yanzu muka fara saka littattafai da karantar da al'umma da ɗora su akan aƙida ta tauhidi da ɗora su akan abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar zuwa ga annabawa da manzanni. Da haka wannan magana ta cewa gwamnati ta hana karantar da tauhidi ƙarya ne. Ƙarya ne, babu wata gwamnati da ta hana karantar da tauhidi. Abu na biyu shine ita wannan gwamnati Allah ya saka mata da alkhairi, ko waɗannan jami'an tsaro Allah ya saka musu da alkhairi. Za mu ci gaba da gudanar da karatuttukanmu da al'amuranmu, muna kuma wato sanar da su duk wani motsi da muka gani ta kowane ɓangare wanda ya shafi wannan lamari da muke magana. Wannan lamari da muke magana, duk lokacin da aka samu wani motsi, wani ya fito yana yaɗa cewa jininmu ya halatta, ko wani yana so ya tada hankalin al'umma, ko wani yana so ya tada tarzoma, Ko wani yana so ya ziga wasu wawaye a yi shirme cikin al'umma, a tashi hankali, to wannan cikin ƙanƙanin lokaci za a danƙa shi zuwa ga jami'an tsaro. Kuma jami'an tsaro a shirye suke su wato ɗauki mataki akan duk wanda yake ƙoƙarin tada wata hayaniya cikin al'umma. Ina fata muna fahimta. Da haka ƴan uwa musulmi, wannan su ne ƴan saƙonnin da nake tafa da su a daidai wannan lokaci, saboda wasu ƴan karatuttuka da muke yi da wasu baƙin malamai da Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara zuwan su nan jihar Kano. A wannan ƴar faɗakarwa tawa ba za ta yi nisa ba, ina ga za mu rufe ta a haka insha Allahu ta'ala, sai mun haɗu cikin karatunmu na Kashfu Shubuhat, wanda za mu ci gaba wato ranar Litinin idan Allah subhanahu wataala ya kai mu, ranar Litinin da la'asar za mu ci gaba da karatunmu na Kashfu Shubuhat don karantar da aƙida da karantar da tauhidi da kira zuwa ga Allah subhanahu wataala da kuma fassara ayoyin Alƙur'ani da kuma kira zuwa ga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da rusa kuma duk wata aƙida da ta ci karo da Alƙur'ani da yin bayani kan duk wata aƙida da ta saba wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji subhanahu wataala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya tabbatar da digadigan mu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.